Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan mai tambaya ya ce, a cikin karatu da kai magana akan wanka a baya, ka ce ana iya amfani da magarya, kuma ka ce ai magaryar tana da kumfa, amma ka ce kuma mutum ba zai iya amfani da sabulu ba. Ya kamata ka fahimci abin da na ce duka. Magarya ana amfani da ita a gargajiyance domin cire dauɗa, kamar yadda ake amfani a zamanance da sabulu wajen cire dauɗa. To sai dai a duka ko magaryar ganyenta ake magana ko kuma sabulun, ba za ka sa a cikin ruwan ne ka kaɗa ba kafin ka yi wanka. Wannan shine abin da na faɗa. Baka da magarya da sabulun duk hukuncin su ɗaya ne. Idan dai za ka yi amfani da shi ne ka goga a jikinka ka wanke, sannan daga baya ka sa ruwa mai tsarki, shikenan wankan ka yayi. Haka kuma na ce idan za ka yi amfani da sabulu a jikinka ko ka kaɗa shi a ciki, sai ka sa ka wawwanke, daga baya kuma sai ka kawo ruwa ka yi, wannan duk yayi. Amma ya zama duka ruwan da da shi za ka yi wankan kuma ka ɗebo magarya ka zuba a ciki, ko ka kawo sabulun ko garin omo ka kaɗa a ciki, wannan kuma ai ya zama tahirun ghairu mutahhir. An fahimta? Wannan ya ce ya halatta idan ina da shago an zo tambayar wani abin da ni ban da shi, in je shagon makocina in karɓo in ƙara riba ta a kai. Idan an saya in cire riba ta mayar masa da kuɗin shi, idan kuma ba a saya ba mayar masa da kayansa. Wannan mun sha amsawa kuma mun sha karantawa. Na ce muku idan ka je ka karɓo haka kawai, to kai wakilinsa ne. Haka idan 2,000 ne sai ka sayar 2,500, sai ka je kai masa shi ya sallame ka a ciki. Tunda ai shi ma ba a banza ya sayo ba, ribar yake so ya ci. Kuma shi da ya je siyo shi daga can aka saro aka yi waye zai ci dan wannan. Kai kuma da a daga nan shagon zuwa nan kawai ka je ka karɓo, kai sai ka cinye ribar don kai ne mai kwastomomi. Don haka in ka kawo sai ka gaya masa an sayar kaza ne, kai ai wakilinsa ne, ai zai sallame ka. Sai sallame ka sai zama ka ci halal ɗinka. In ya ga dama sai ya ce 2,000 ai har da ribarsa ne, don haka kai kuma ka riƙe 500 ɗin, shikenan. Amma ba ka zo ka ja bakinka kai gum, inda asara ce aka yi shine da asara, amma da aka yi riba kuma kai ne da riba ba. Haka muka ce. Sai dai daga baya mun rajaha masaban Hanabila da take gani ya halatta idan mutum ya baka farashi sai ka karɓa a matsayin nasa ɗin ne, amma sai ya amintar da kai ya ce maka na baka kai kuma akan 5,000, duk abin da ka ƙara naka ne. To wannan kai ma ka samu yanzu ka samu aiki na wahala a kanka. To wannan abun ya halatta a nan in ka ƙara riba sai ka zo ka bashi 5,000 ɗinsa kai ka ci. Amma ka karɓa haka kawai ka je ka sayar kawai ka zo ka bashi shi ya sallame ka, shi ya fi. Amma a cikin wannan duka abin da ya fi komi shine ka saya kai ma ka zo ka sayar. Ai wannan kana da garanti zai saya, kuma ka ce masa 2,500 ne, ya riga ya gani. In ka je wajen wancan nawa ne 2,000, sai ka cire 5,000 ka biya sai ka saya, wannan ya zama naka. Ko 30,000 ka sayar ya halatta. Riba a musulunci kasuwa sirri ce, kuma ba a cewa mutum dole ga iya ribar da zai ci ba, amma ba za ka yi ta hanyar wayo ba. Don haka kai ma sai ka saya. In ka sayan nan kana hanya kai ma kana dan jin cewa dole ka mai da hankali don za ka iya asara tunda kuɗinka ne, to za ka fi yin amana. Amma in ka san kayan wani ka ɗauko ba za ka kula da shi ba sosai. Ko kana tafiya ya ɗauka ya ɓata aka jefar aka yi waye, ba abin da ya dame ka, za ka ce a mayar wa wancan kayansa. To kaga kuma ya zama kai kullum sai dai kai ka ci riba wani kuma ya ɗauki asara. Wannan ya ce menene halaccin bakance kuma ya ake yin sa? Wannan ya kamata ka saurari karatun bakance ne, babu nazar, sai ka samu Amir sai ku sasanta da shi. Amir ya san yadda yake sasantawa da masu son karatu, tsohon karatu wanda sai an nemo lamba nawa ne ma sai ya nema, shi ya san yadda suke sasantawa.
Ya zai yi taimaman kuma in ya tashi yin sallah ko da baya alƙibla ya zai yi cikin mota?
A maganar matafiyi abin da na ce shine wanda ya samu dama sai ya tsaya ya alola, kuma sai ya fito a masallaci ya shimfiɗa da duma ya dubi alƙibla. Wanda bai samu dama ba sai ya yi taimama, sai ya yi sallah a yanda ya samu dama. Wanda bai samu daman taimaman ba ma, Sai ya yi sallar a haka, saboda sallah ɗin ta fi muhimmanci sama da tsarkin. Tsarkin sharaɗi ne, sharaɗi kuma in ba a rasa shi ba kar a rasa abin da aka yi wa sharaɗin. Na fata an fahimta. Duk sharaɗin da ake sawa na tsarki don a yi me? A to sallar sai ta haƙura don ba a samu sharaɗin ba. Ka fahimta? To sai a yi sallah a haka. Shine na ce muku kamar kana tafiya kana jin tsoro ba za ka iya tsayawa ba, ba za ka iya alwala ba, ko kuma ba ruwan gaba ɗaya, ko kana wani wuri da kake cikin haɗari da babu, ko kuma akwai ruwan amma ba mai tsarki ba ne. Kawai shi kenan sai ka yi sallaka. Sallah kuma mun ce za a yi ta gwargwadon fattaqullaha masatatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salli qa'iman in istata'ta fa in lam tastati fa qa'idan. In ka samu dama kai sallah a tsaye, in baka samu dama ba kamar a cikin mota zaka miƙe a tsaye ne, fa qa'idan sai kai a zaune. In ka zo yi a zaunen kuma zaka kalli alƙibla idan ka samu dama. In baka samu ba fattaqullaha masata'tum sai kai sallah ka ta duk inda ya samu. Idan zaka samu dama yanda ake yi shine ka rage wuta in za a tsaya maka, sai ka juya sai ka kalli alƙibla, sai ka yi kabbaran harama na farko, sai a ci gaba da tafiya, sai ka dawo ka kalli duk inda ya sauka. In kuma wannan ma bai samu ba, to kawai ka fara ko ina ne, ko sama kake kallo, ana yin sama da kumbo, kawai sai ka yi sallah haka. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Ai Allah ya ce a kalli alƙibla don a gwada imtithal ne da ibada, ba wai yana nufi nan din ko ina ka fuskanta kana neman yardar Allah ne. Ina fata an fahimta. Haka shine abin da muke nufi. Sai kai sallah iya gwargwadon damar da ka samu, kuma daga ba za ka sake ba. Kuma in ka zo sallar, in an samu damar ruku'i da sujada sai a yi, in ba a samu ba sai kawai ka yi ima'i. In ka zo ruku'u ka yi Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. In ka zo sujada Allahu akbar. Idan fa kai fasinja ne, amma kai ne direba fa, idan kai ne direba fa, kaga kai Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Shi ma an kana da ɗan tsayi irin nawa kenan. Amma in kai ɗan dukus ne kai haka kaga cewa bara ga wuri ba, kawai ka tsaya abun ka kai ɗan haka kawai. Wanda ya rasa kwata-kwata sai yayi da zuciyarsa, sai yayi da zuciyarsa. Ranar da nake baku labari akan, ban sani ba ko a ina ne nake faɗan, a wajen seminan 'yan agaji ne, lokacin da sahabin nan Abdullahi ibn Unais ya je zai cika umarnin manzan Allah sallama wajen kashe Khalid ibn Sufyan al-Hudhali. Ya ce sai da na zo gab da shi sai na tuna ban yi sallah ba, kuma in na bari muka fara magana ba zan iya ni ko ba na so nuna masa ni musulmi ne, ba ka sallah ba za ta yi ba, gashi na riga na kusa ban isa in juya ba. Ya ce kawai sai na yi sallan a haka, ina tafiya ina Allahu akbar. Kaga nan ba zai dan sunkuya ba ai, a haka aka yi sallar. Shine fattaqullaha masatatu. Kuma manzon Allah bai ce a sake wannan sallah ba. Don haka damar da ta samu irin haka ake yi. Mun gama ko? Sai Allah ya kai mu bayan sati biyu. Ta bismillah yi. Na yake? An amsa? Alhamdulillah. To sai Allah ya kai mu sati biyu, sati mai zuwa insha Allah ba ma nan, sai sati na sama. Allah ya kai mu kuma ya tabbatar da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.